Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'aminu Ali ɗan talaka ikon Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ranar 26 ga watan Agusta, ita ce rana kuma ta Hausa. Yau muna ranar 26 ga watan Agusta shekara ta 2025. Za mu tattauna ne ɓangaren abin da ya shafi yare na Hausa da kuma al'adu na Hausa insha Allahu ta'ala. Sannan bugu da ƙari kuma za mu tattaunawa ne ƙasashe nawa ake yin yare na Hausa. Sannan za mu ƙara kuma bincikawa mu sanar da mu al'umma cewa wai shin ƙasashe nawa a duniya suke da makarantu waɗanda ake koyar da yare na Hausa. Sannan kuma bugu da ƙari za mu tattauna mu ji wai kamar taro mutane na duniya gaba ɗaya mutum nawa suke ta'ammali da yare na Hausa, tun kama daga aiki, kasuwanci, mai da ma yaren ma ya zamo naka ne da dai sauransu, mutum nawa suke ta'ammali da yare na Hausa a duniya. Sannan kuma magana na gaba, magana na ƙarshe, abin da za mu farawa da shi ma yanzu, karin magana da yaren Hausa. Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu kun shirya. Na farko, ɗan ƙoƙo cike da tsaba, tsaf, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, komai nisan dare. Sannan akwai na uku, komai nisan jifa hadari gabas, kowa ya kwaso da zafi, sara da sassaƙa, kowa ya bar gida, duk wanda ya raina tsayuwar wata, albasa ba ta yi halin ruwa ba, yaro bai san halin wuta ba, in ka iya ruwa baka iya ba, shagwaba iya shagwaba, wai kifi da kukan wanka, amaryar gidanmu kullum wanka, kowa ya ga zabuwa, ruwa baya tsamin banza, menene amfanin baɗi ba rai, kar kai sara da mutum a sama, ranar wanka ba a ɓoyen. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da na karanto muna na karin magana na yaren Hausa. Za ka iya ka rubuto muna guda nawa ka samu, sannan ka rubuto muna kuma guda nawa ne baka samu ba. Sai kuma magana na gaba, masu kallon mu da sauraron mu, a cikin ƙasashe na duniya gaba ɗaya, ƙasashe guda nawa ne ake da mutane Hausawa a cikin waɗannan ƙasashe? Ga sunan dai mun gani, muna da ƙasashe guda tara. Na farko, ƙasar Najeriya ita ce take da yawan Hausawa a duniya, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar da kuma arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Ta fi kowace ƙasa yawan Hausawa a duniya. Ƙasa mai biyarta ita ce ƙasar Nijar. Ita ma wannan ƙasa ta Nijar tana da Hausawa sosai a cikinta, kusan sun fi kowace ƙabila yawa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Sai kuma na uku, ƙasar Ghana. Akwai Hausawa da yawa a ƙasar Ghana, musamman ma irin su Akara, Kumashi da dai sauransu. Sai kuma ƙasar Chadi, musamman ma a arewa maso gabashin ƙasar ta Chadi. Sai kuma ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Cameroon. A arewan ƙasar akwai Hausawa sosai a ƙasar Cameroon. Da kuma ƙasa ta shida ita ce ƙasar Togo. Akwai Hausawa da yawa suna amfani da shi, ma'ana suna amfani da yaren Hausa a ƙasar Togo. Sai kuma ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Benin, musamman ma arewacin ƙasar na Benin akwai Hausawa sosai. Da kuma ƙasar Burkina Faso akwai Hausawa masu magana da yaren Hausa iyaka, musamman ma irin waɗanda suke a yankin iyaka da ƙasa ta Nijar suna jin Hausa sosai, kuma akwai Hausawa a can ma. Sai kuma ƙasa ta tara ita ce ƙasar Sudan. Akwai Hausawa sosai sosai a cikin ƙasar Sudan. Shin ana koyar da yaren Hausa a cikin makarantu na boko a duniya? A ƙasar Najeriya yawancin jami'o'i suna koyar da yaren Hausa. Sai kuma ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar a Niamey da wasu cibiyoyi a cikin ƙasar Nijar. Sai kuma a ƙasar Ghana ita ma ana koyar da yaren Hausa, da kuma Sudan ana koyar da yaren Hausa. Irin kamar ƙasar Turai akwai ƙasashe waɗanda suke koyar da, suke da makarantu na koyar da yaren Hausa irin su UK, wannan da Turanci ne ba sosai nake gane shi ba, irin su London ko menene ma, Germany ana koyar da yare na Hausa. Faransa ita ma a Paris ana koyar da yaren Hausa. Russia su ma a Moscow ana koyar da yaren Hausa. A ƙasar America, US kenan, ana koyar da yare na Hausa. A ƙasar Asiya irin su China ana koyar da yaren Hausa. Saudi Arabia su ma ana koyar da yaren Hausa.
Da kuma ƙasar Brazil, ita ma ana koyar da yaren Hausa, da ƙasar Japan, ita ma ana koyar da yaren Hausa. Jimilla akwai ƙasashe 15 zuwa 20 suna koyar da yaren Hausa a cikin jami'o'in waɗannan ƙasashen nasu. Sai kuma magana na gaba, aka ce yaren Hausa yana daga cikin manyan harsuna da aka fi yawan amfani da su a Afirka ga kimantawa. Adadin masu amfani da Hausa, masu magana da Hausa a matsayin harshen uwa, ma'ana ku saurara ku jiya, kimanin mutum miliyan 85 zuwa mutum miliyan 90 masu amfani da Hausa a matsayin harshe kasuwanci, irin sadarwa da sauran abubuwa da dama, fiye da miliyan 120. A ƙasashen Afirka ta Yamma da tsakiyar Sahara, a duniya gaba ɗaya ana kimanta masu amfani da Hausa aƙalla sun kai mutum miliyan 200 waɗanda suke magana da yaren Hausa. Saboda haka Hausa na cikin harsuna 10 da aka fi amfani da su a duniya, kuma shi ne na farko a Afirka ta Yamma. Ma'ana yare na Hausa ba yare ne wanda za a zuwa a raina shi. Yaren Hausa ba yare ne ba wanda za a wulaƙantar da shi. Yare na wanda yake da kima da mutunci, wanda ko a dube idan muka yi, ƙasar Nijar ta sa shi a matsayin shi ne yare na ƙasa. Da Faransanci ana cewa langue nationale. To a halin yanzu yaren Hausa shine langue nationale a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kuma idan muka yi la'akari da wani abu, kamar yadda kuke ganin yaren na Hausa ya bazama a duniya, wallahi Hausawa da za mu tashi mu haɗa kanmu wuri guda, mu yaƙi duk wani abu da yake so ya ci muna tuwo a ƙwarya, wallahi za mu iya yaƙar shi. Saboda yaren Hausa ba ƙaramin yare ne ba a duniya. Yaren Hausa ba kaɗan ne tasiri yake da shi ba a cikin wannan duniya tamu mai albarka. Vive le Niger, vive la CNSP. Masu kallonmu da sauraron mu, muna mai baku haƙuri, kwana kusan 3 ma ba mu zo muka yi bidiyoyi ba, sakamakon akwai wasu dalilai da suka sa ba ma nan ga bidiyoyi, amma insha Allah ta'ala a kwanan nan za mu dawowa mu ci gaba da gashi. Vive le Niger, vive la CNSP. Mai gana Alamin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Kada ku manta ku ci gaba da danna muna subscribe da kuma danna alamar ƙarar sanarwa da rubuta muna ra'ayoyinku a cikin comment section. Assalamu alaikum.